An raba maki tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da kuma Manchester City. Chelsea ne ta kawo ƙarshen wasanni 11 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta shafe tana nasara a kowace gasa. Yayin da a jerin jadawalin wasannin da aka fafata dai a yau din a gasar ta Premier League din ƙasar Ingila, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta lallasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford da ci 4-1, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ita ma ta lallasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Burnley da ci 5-0, yayin da wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa da kuma Fulham aka tashi da ci 2-1, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa ta yi nasara. Shi kuwa wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle da kuma Bournemouth an tashi kunnen doki ne da ci 2-2, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest ta samu nasarar lallasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham da ci 2-0. Sai dai ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta yi rashin nasara ne a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolves da ci 2-1. A jerin jadawalin wasan da aka fafata a yau din, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ta samu nasarar lallasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Las Palmas da ci 5-0 ita ma, yayin da ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Osasuna ta samu nasarar lallasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Cadiz da ci 2-0, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta sha da kyar a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Celta Vigo da ci 2-1. A tsayuwar jadawalin teburin gasar La Liga ƙasar ta Spaniya, tuni dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ce ke zama daram a kan teburin a mataki na ɗaya da maki 61, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Girona take mataki da biyu da maki 56, sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona wadda take mataki na uku da maki 54, sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid wadda take mataki na huɗu da maki 51, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Bilbao da maki 46. Bari mu leka ga fagen cinikai 'yan wasa, inda aka bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na son ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford da kuma ƙasar Ingila wato Ivan Toney mai shekara 27, da kuma na Brighton ɗan asalin jamhuriyar Ireland wato Evan Ferguson mai shekara 19, saboda ɗan wasan Napoli da na Najeriya wato Victor Osimhen mai shekara 25 na son koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, a cewar jaridar Standard. Yayin da aka bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG na sa ido kan ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan da kuma ƙasar Argentina wato Lautaro Martinez mai shekara 26, da ɗan wasan gaba na AC Milan da kuma ƙasar Portugal wato Rafael Leao mai shekara 24, da kuma Victor Osimhen ɗan asalin ƙasar Najeriya, domin mai gurbin ɗan wasan gaba na ƙasar Faransa wato Kylian Mbappe mai shekara 25 da zai tafi a ƙarshen kakar wasa ta bana. Yayin da aka bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG na son cike gibin da Mbappe zai haifar, inda ƙungiyar ke son ɗauko ɗan wasan tsakiya na Newcastle da kuma ƙasar Brazil wato Bruno Guimaraes mai shekara 26, da kuma ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da kuma ƙasar Portugal wato Bernardo Silva mai shekara 29. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool na son ɗauko matashin ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds United ɗan asalin ƙasar Ingila mai shekara 17 wato Archie Gray, yayin da dole ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds ta sayar da shi idan bata ci gaba da buga gasar Premier ba, a cewar jaridar Football Insider. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na sa ido kan Pedro Neto da darajar ta kai fan miliyan 60, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolves ta nace kan farashin sa dan wasan gaban na Portugal mai shekara 23 wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham da kuma Liverpool ke sha'awa, a cewar jaridar Standard. Yayin da tsohon ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da kuma ƙasar Uruguay wato Luis Suarez mai shekara 37 ya bayyana cewa Inter Miami da yake buga gasar Major League Soccer ta Amurka a nan zai yi ritaya. Dan wasan ya bayyana haka ne a wata zantawa da aka yi da shi da manema labarai. Shi kuwa ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sunderland da kuma ƙasar Ingila wato Jack Clarke mai shekara 23 zai bar ƙungiyar kamar yadda wakilinsa ya bayyana, bayan da ƙungiyar ta yi watsi da tayin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lazio a watan Janairu. Yayin da aka bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Roma na son sayan dan wasan Leeds United da kuma ƙasar Spaniya wato Diego Llorente mai shekara 30 bayan bajintar da yi a matsayin ɗan wasan aro. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ta gana da tsohon ɗan wasan West Ham wato Philip Anderson, yayin da kwangilar ɗan wasan mai shekara 30 za ta kawo ƙarshe a bazara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lazio inda yake fafatawa a daidai wannan lokaci. Yayin da aka bayyana cewa kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle wato Eddie ya nuna damuwa cewa daraktan wasanni na ƙungiyar wato Ashworth zai iya fallasa sirrin sayan 'yan wasa ga Manchester United idan har ya koma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Old Trafford, a cewar jaridar Telegraph. Wanda kuma duka duka da wannan ne maka ƙarshen shirin na wannan rana. A madadin wanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Abdulhamid Abdullahi Aliyu ke cewa ku ci gaba da bibiyar ma shafukan mu na YouTube, Facebook da kuma TikTok a Duniyar Wasanni TV. Kuma da Allah kada ku manta ku yi mana subscribing tare da danna alamar kararrawa domin dai sanar da ku da zarar mun saki sabbin shirye-shiryen mu.